Labari da ɗumi-ɗumi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Najeriya yanzu haka tana gudanar da zanga-zangar lumana a babban birnin tarayyar Abuja. Sannan kuma ƙungiyar ƙwadago da ke yankin jihar Legas da sauran jihohi irin su Kano da Kaduna yanzu haka su ma suna gudanar da zanga-zangar lumana a jihohin domin janye tallafin man fetur da ƙasa Najeriya ta cire a kan tallafin man fetur ɗin. Barka da kasancewa da shafin Babban Masarauta. Yanzu dai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya yayin da take gudanar da zanga-zangar lumana akan janye tallafin man fetur a nan ƙasa Najeriya. Yanzu haka dai sun tumɓuke babban gate da yake bakin ƙofan shiga majalisar ta tarayyar Abuja domin dandazon mutane da suka gudana a wajen zanga-zangar. A inda jami'an tsaro sun yi ca domin dakatar da mutanen daga shiga cikin majalisar da kuma harabarta. A inda jami'an tsaron suka yi tsararo domin kuwa matasa da kuma sauran manya masu gudanar da zanga-zangar lumana a babban birnin tarayyar Abuja sun ce babu wani abu da zai hana su isar da saƙo kamar yadda suka yi aniya a tun wancan satin da ya gabata. A halin da ake ciki dai yanzu haka ƙungiyar ta ƙwadago ta nan ƙasa Najeriya tana kan gudanar da babban zanga-zangar nata a halin yanzu a nan babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. A inda wasu daga cikin wakilan gwamnati suke ganin hakan bai dace ba dangane da irin yadda suka fito da fifi don nuna ƙorafinsu a kan janye tallafi da suke buƙata gwamnatin ƙasan ta Najeriya ta yi. Inda Bola Ahmad Tinubu har a halin da ake ciki zuwa yanzu bai samu furta komai dangane da irin zanga-zangar lumana da ake gudanarwa ba. A halin yanzu dai kusan jihohi bakwai ne suke gudanar da wannan zanga-zangar lumanar. Yayin da matasa jagaban ƙasa suka wuce gaba domin gudanar da wannan zanga-zanga, yanzu halin da ake ciki dai ƙofan babbar ƙofa ta shiga gate ɗin majalisar tarayyar da ke Abuja, jami'an tsaro da kuma manya masu gudanar da wannan zanga-zanga wato ƙungiyar ƙwadago sun tumɓuke shi, sun yi awon gaba da shi domin dandazon mutanen da ya taru a bakin ƙofan. Inda jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu dangane da su ga sun daƙile irin abubuwan da ke afkuwa a halin yanzu. Kamar dai yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna da yake nunawa, wannan shine babban gate ɗin majalisar da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa yayin gudanar da zanga-zangar limana a nan Abuja suka yi awon gaba da shi, suka tumɓuke shi daga bakin ƙofan. Sai dai manema labarai sun ci gaba da cewa wannan kaɗan ne daga cikin irin abubuwan da ƙungiyar ƙwadago ta ayyana akan irin abubuwan da zai faru. Ta ce tana gudanar da wannan zanga-zanga ne na lumana ba don tada fitina ko wani tashin hankali akan irin abubuwan da ke gudana ba a nan gida Najeriya. Sai dai domin dubi da irin halin da talakawa suke ciki na kunci da kuma tsadar rayuwa, dangane da irin yadda kayan masarufi da kuma sauran kayayyakin nan gida Najeriya suke ƙara hauhawa na farashi dangane da irin ƙarin farashin man fetur da aka samu a nan gida Najeriya. Wasu kuma ta ɓangaren dama suna ganin cewa wannan zanga-zangan bai kamata a ce an yi shi a irin wannan tsari ba, domin kuwa halin da ƙasan take ciki ta fi buƙatan addu'o'i da sauran wasu abubuwa da ya shafi addinai, musamman addinin Musulunci da kuma addinin Kiristaniti, wannan su ne suka zama ruwan dare kuma su ne manyan addinai a nan ƙasa Najeriya. Sai dai manema labarai sun yi kira da matasan Najeriya da su guji aikata barna ko kuma wani abu da zai kawo fusatan gwamnati dangane da irin zanga-zangan da ake gudanarwa a wannan rana ta Laraba, musamman a nan babban birnin tarayyar da ke Abuja. Sai dai wasu daga cikin manema labarai da su zanta da manema labaran a yau a babban birnin tarayyar Abuja sun ce sun ga abin ya so ya wuce gona da iri sakamakon cire babban gate na majalisar tarayya da aka yi a nan babban birnin tarayyar Abuja. Sai dai ƙungiyar ta ƙwadago ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen har sai gwamnatin ƙasa ta amsa buƙatunta ba. Sai dai kaɗan daga cikin irin abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a halin yanzu. Ku kasance.
Tare da shafin Babban Masarauta domin samun rahoto yadda abubuwa su kasance a wannan zanga-zanga da ake kan gudanarwa nan ba da daɗewa ba a babban birnin tarayyar Abuja. Idan zuwanka wannan shafi shine zuwan farko yanzu, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawan sanarwa, wanda da zarar mun ɗora wasu.